Assalamu alaikum. So kamar yadda ne bayani, zan muku full bidiyo akan wannan Gold Eagle din. So da farko, in kana so ka registration, ka duba ƙasa wannan bidiyon, zaka samu link wanda za ta kai ka cikin Telegram channel namu. Daga cikin Telegram channel namu zaka samu link wanda za ka yi wannan registration din. So da farko zaka danna akan wannan link din. Abu biyu ne kake bukata domin ka samu ka cire wato USDC daga cikin wannan abu nan din. Na farko, kana da buƙatar Telegram link din, gashi nan wurin kyauta. Na biyu, kana da buƙatar link wanda zai baka dama kai downloading na SI8 browser ko kuma SI8 wallet. So da farko zan taba kan link din kamar haka. Kai ma a ƙasan bidiyon zaka samu link wanda zai kawo ka nan inda zaka iya ka taba. So na taba nan wurin, abubuwan da ya kamata ka fahimta a nan sosai. Babban muhimmin abu, kana dannawa ya buɗe maka nan, ka taho wurin wannan wurin, gashi nan inda aka rubuta maka task. Idan ka zo wurin wannan task din, za ka ga akwai task kala guda uku. Na farko dai, ka fara connecting wannan Twitter din naka lafiya lau. Kana dannawa, in dai akwai Twitter a ciki, zaka je kai authorization da komai da komai. Na biyu kuma, gashi nan wurin za su ce maka kai follow, kai subscribing na Telegram channel nasu, sai ka shiga kai. Na uku, na biyu, za a ce maka ka je kai following ɗinsu a Twitter. Wani lokacin shine yake dan dadewa, wani lokacin kuma yana yin saurin wucewa. Idan ba a yi maka approval na kowane task daga ɗayan ciki ba, ba za ka iya withdrawal ba. So na uku shine shi ma ka je kai following community nasu a cikin Telegram. Ka tabbatar da kowane task nan wurin an nuna maka shi haka kafin har za ka iya sa ran za ka iya withdrawal. So bayan wannan, bayan ka duba nan wurin, abin na muhimmi kuma, ka taho wurin wannan wurin inda aka rubuta maka wallet. Kana taɓa wannan wurin inda aka rubuta wallet, a nan za ka ga duka total abin da ke gare ka da abin da za ka iya cirewa da komai da komai. In ka taɓa wurin wannan claim ɗin nan ne, in ka taɓa claim zai baka dama kai withdrawal. So ya za ka yi withdrawal? Ba za ka taɓa withdrawal ba har sai ka yi completing wa'annan task ɗin guda uku, an maka marking. Sannan kuma sai ka zo ka yi adding SI8 wallet address naka a wannan wurin. Ya ake buɗe SI8 wallet address? Yanda ake buɗe SI8 wallet address, idan ka dawo cikin Telegram namu, a alal misali, bari in koma back. Idan ka zo nan cikin Telegram channel namu, za ka ga link wanda zai baka dama kai downloading na SI8 wallet. Sannan kuma ga referral code, saboda SI8 wallet ba za ka iya taɓa yin registration ɗin shi ba ba tare da ka samu referral code ba. So abin da za ka yi a nan wurin kawai, sai ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi, ko kuma ka ɗauke shi ka je ka kai shi wata browser naka, alal misali, idan danna akan shi haka, zai iya tafi da ni direct a nan wurin. Shine ni asalin homepage nawa na wannan SI8 wallet ɗin. So amma kai in sabon yi ne, ya za ka yi domin ka registration? Da farko abin da za ka yi, sai ka tafi cikin Play Store naka. Alal misali, gashi Play Store. Kana zuwa cikin Play Store ɗinka, sai ka je ka rubuta SI8. SI8 da komai ka rubuta shi zai fito. Gashi SI8, sai ka danna search akan shi kamar haka. Kana danna search akan shi kamar haka, za ka gan shi ga yanan. Wannan shine SI8 social platform. Sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi, nan wurin zai nuna maka download. Kowa da ya yi downloading abu daga cikin Play Store. Kawai sai in danna open. Ina danna open, za ku ga cewa ya nuna maka haka. So kai ba zai nuno maka irin wannan ba, saboda na riga na yi login nawa da komi da komi. Kai zai nuno maka wuri irin haka. Abin da za ka yi da farko, ko da wannan code ɗin bai hito maka ba nan, ba za ka iya taɓa ci gaba da rijista ba har sai ka sanya shi. Wannan shine referral code ɗinmu wanda idan ka yi akwai kyautar wannan SLX ɗin da za su baka. So ka tabbatar da cewa wannan link ɗin ka rubuta shi kamar yadda yake haka: H ɗin farko capital letter, T small letter, M P, sai kuma X capital letter, sai Q. So da kayi wannan, anan sai ka sanya email address ɗinka, nan ka sanya date of birth ɗinka. In an tura maka sako ma email, sai ka ɗauko kai verifying da komai da komai. Da kayi wannan, shikenan, sai kai login. So bari ni in yi login nawa, tunda ni dama ina da komai da komai. So da zaran ka gama registration ɗinka, a nan shine asalin cikin wallet ɗin. So zaka zo ka danna wannan wurin, gashi nan inda ke da wannan ɗigaggan guda uku. Kana danna su kamar haka, zai buɗo maka abubuwa kamar haka. Wanne zaka nufa? Sai ka nufo wannan, gashi nan wurin wallet. Kana zuwa wurin wallet ɗin, a kai a naka zai ce maka creating wallet. Kai creating wallet. In akwai seed phrase, kai submit, kai ka ɓoye seed phrase ɗinka. Idan ma babu seed phrase, kai dai ka tabbatar da cewa ka yi creating wallet a wurin nan. So da zaran ka yi creating wallet, za ka ga cewa idan ka duba wallet ɗin, za su baka wannan token ɗin, gashi nan, wannan BSLX ɗin. Wannan BSLX ɗin ba cire shi ake ba, iyakar shi kawai zai baka na maka je ka rinka following ko kuma kai wasu activities na cikin wannan wallet ɗin. So wannan shine yadda ake creating wannan wallet ɗin. So bayan nan wurin kuma sai mu koma a cikin wato Telegram namu, sai mu ci gaba da process ɗin ya za a adding wallet har a iya withdrawal. So da farko sai ka danna wannan wurin, ka sake komawa a cikin wannan Gold Eagle application ɗin.
Idan ka koma cikin Gold Eagle application ɗin, to kuma shine zai baka damar sai mu activating na wancan wallet ɗin da muka zo muka buɗe yanzu. So bari ya gama buɗewa, sai kuma mu gwada dalla dalla yadda za mu yi activating na wallet ɗin a cikin sauƙi, sannan kuma yadda kowa zai fahimta. So da ya buɗe ne, za ku ga cewa duk bayan minti 1 wannan wurin yana sake komawa 1000, wanda a rana idan ka dage za ka iya haɗa. Yanzu kai tsaye kawai zan koma nan wurin wallet. Ina dawowa wurin wallet, sai in taɓa shi kamar haka. Da na taɓa shi, sai in taɓa wannan wurin, gashi nan S18, da na taɓa shi haka. So me ake buƙatar in sanya nan? Sai in ƙara danna connect wallet. Ina danna connect wallet, sai in ɗan jira shi buɗe ma haka. Nan ana so ka sanya email address ɗinka na SI8 wallet address ɗinka da ka buɗe yanzu nan. So gashi zan sanya. Idan ka sanya email ɗinka, za a ce ka sa password. Shi ma password ɗin ana buƙatar ka sa password ɗinka na wannan SI8 wallet ɗin da ka buɗe. So da zaran duka ka sanya wa'annan, me ake buƙata? Sai ka danna sign in. Kana danna sign in, za ka ɗan jira shi kaɗan. Gashi nan ya ce min "Authorization successful". In dai duka ka sanya komai da komai daidai, ka tabbatar da duka da password ɗinka da kuma email ɗinka irin wanda ka buɗe wancan SI8 wallet naka ne, shi za ka sanya nan. Kawai sai ka danna close windows. So kana danna close windows, yanzu shikenan, za ka ga cewa wallet ɗinka ya yi activating. Idan ka danna withdrawal, lafiya lau zai fita, zai tafi cikin wato abin ɗinka. So za ka ga yanzu gashi nan duk abin da ke gare ka a can ciki zai yi appearing nan wurin, abin da kuma baka da shi za ka ga cewa ba zai yi appearing ba. Idan na danna wurin gold ɗin nan, yanzu kenan zan iya withdrawal wannan wato Eagle Gold ɗin nawa zuwa wancan wallet ɗin. So idan na danna wannan wurin claim haka, Allah misali, zan ɗan jira shi kaɗan, zai yi loading. Idan ya gama loading ɗin shi, zan ɗan jira shi dai har dai lokacin da zai gama loading, sannan kuma in ga wani response zai bani, sannan kuma sai mu je mu iya ya za a yi converting ɗin shi. So za ku ga ya ce man "Claim was successful". So claim was successful. Za ku ga gashi nan yanzu na yi claiming guda 163,447, wanda kuma zai tafi cikin wannan wallet ɗin ne, wato zai tafi wannan wurin. Idan na duba nan wurin, ko da bai kai ga ya je ba, so da na ɗan jira shi kaɗan zai je. So za ku ga cewa yanzu gashi nan ya riga Stardust ya riga har ya shiga cikin wancan wallet ɗin. Yanzu idan na ce zan sake komawa a nan, idan na ce zan koma a cikin SI8 wallet nawa, so da na ɗan yi refreshing, za ku ga cewa shi wancan Stardust ɗin ya riga ya bayyana. Gashi nan wurin Stardust ya riga ya bayyana. So a bidiyon mu ta gaba kuma zan gwada yadda za a yi converting daga Stardust zuwa USDC, sannan ka cire shi ka tura shi cikin wata wallet ɗin domin kuma ka saida shi ka yi amfani da kuɗin. A nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Kada a manta a yi sharing, a yi liking, a yi comment. Allah ya sa mu dace. Peace out.